الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayaka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake haɗa mu a wannan yammaci na Asabar a wannan masallaci mai albarka, a masallacin Juma'a na Alhaji Bala Muhammad daga nan unguwar Rangaza a cikin ƙaramar hukumar Ungogo. Muna cikin tafsirin Alƙur'ani mai girma na watan Ramadan na shekara ta 1445 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya dace yau muna 13 kenan ga watan Ramadan na wannan shekara, wanda ya daidai da 23 ga watan uku shekara 2024 miladiya. Muna cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara, sura ta biyu a cikin jerin lissafin surorin Alkur'ani daga sama. Za mu tashi aya ta 84 kenan. Na'am? Aya ta 84 za mu tashi. Na'am? Wacce ke?
وإذا أخذنا ميثاق بني إسرائيل.
La tasfikuna? Ita ce dai.
لا تعبدون إلا الله.
Na'am?
لا تعبدون إلا الله.
To ita za mu tashi? Na'am, aya ta 83 kenan ko? To bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من نفخه ونفسه وهمزه. وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا، وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا، وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون.
Na wannan ita ce aya ta 83 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Allah Tabaraka wa ta'ala yake tunatar da mu har yanzu alƙawari da ya riƙa da Bani Isra'ila, waɗannan mutane waɗanda ake ta gaya mana yadda annabinsa alaihi salatu wasalam, Annabi Musa, ya ta ɗauki ba daɗi da su akan ya ga ya ɗora su akan hanyar da ta dace. Sun tsaya sun yi nagarta, sun tsaya sun sauke haƙoƙi da alƙawarin da suka yi tsakaninsu da Ubangiji. Amma da alƙawarin da aka yi da su sai sun saba. To shi na nan gurin ma Allah zai gaya mana wani alƙawari da suka yi da su. Allah ya ce wa idza akhadna mithaqa bani Isra'ila la ta'buduna illa Allah. Ku tuna lokacin da muka riƙe alƙawarin Bani Isra'ila, alƙawari kuma mai ƙarfi. Idan aka ce mithaq, alƙawari ne mai ƙarfi wanda aka bi shi bayan an yi alƙawarin kuma aka ƙarfafa shi da rantsuwa, shine mithaq. An yi alƙawarin an bi shi da rantsuwa, tabbas za a tsare wannan alƙawarin, za a kiyaye shi. To Allah ya ce ku tuna lokacin da muka riƙe alƙawarin Bani Isra'ila, su ne Yahudu, jikokin Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam, cewa la ta'buduna illa Allah, cewa ba za ku taɓa bautatawa kowa ba sai Allah ta'ala shi kadai. Wa bil walidaini ihsana, kuma dangane da iyaye su kuma ku kyautata musu. Wa dhil qurba, haka nan dangi makusanta ku kyautata musu.
Wal yatama, da marayu su ma ku kyautata musu. Wal masakin, da kuma miskinai su ma ku kyautata musu. Wa qulu lin nasi husna, kuma ku faɗi magana mai kyau ko mafi kyau ga mutane. Wa aqimus salah, kuma ku tsaida da sallah. Wa atuz zakka, kuma ku ba da zakka. Thumma tawallaytum illa qalilan minkum, amma daga baya sai kuka juya baya daga wannan alƙawari, kuka ƙi ku sauke shi, sai ‘yan kaɗan daga cikinku. Wa antum mu'ridun, kuna masu kau da kai, ba ku yadda kun sauke wannan alƙawarin ba. Wannan Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin wannan aya yana magana ne dangane da wato shari'a, wasu abubuwa na shari'a da Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiwatar, wanda dukkan su usul ne, tushe ne daga cikin addinin musulunci, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarni da su. Kuma idan aka kalla a cikinsa akwai maslaha, akwai maslaha da suka shafi al'umma na gaba ɗaya. Lokacin da aka ce an tsayi da waɗannan umarnin nuka da Allah ta'ala ya cikin wannan ayar, yana nuna cewa lallai za a samu maslaha da kuma zamantakewa mai daɗi a cikin al'ummar da suka tsaya da waɗannan kulawa da waɗannan umarnin nuka da Allah Tabaraka wa ta'ala yake yi. Abu na farko a cikin gaba ta farko, Allah ta'ala ya yi umarni da cewa ya riƙe alƙawarin bani Isra'ila cewa kar su bautawa kowa sai Allah. Ubudiyya haƙƙin Allah ne tabaraka wa ta'ala shi kaɗai. Ba a ɗaukar wani nau'i na ibada a danƙa ko a bawa wani daga cikin bayin Allah. Don haka yana daga cikin abin da yake samowa da mutane zaman lafiya shine ya zama da cewa dukkan nau'in ibada, duk abin da aka ce sunan shi bauta, to Allah Tabaraka wa ta'ala kaɗai aka yi wa shi shi kaɗai. So da haka shi na abu na farko da Allah ya ce muka riƙa da su, kar ku bautata wa kowa sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya umarce su da bautarsa shi kaɗai, sannan ya hana su shi masa shirka, domin shirka wato wannan tauhidi shine asalin addini. Ita kuma shirka wani abu ne wanda rusa aikin bawa Allah yake yi gabaki ɗaya. Duk mutumin da ya yi shirka ya samu kansa a cikin wasu ayyuka na saɓon Allah Tabaraka wa ta'ala na shirka, to ya sani in ma yana da wasu ayyuka tsakaninsa da ubangijinsa, in yana da wasu ayyuka tsakaninsa da Ubangiji, to ya bar su, a cire ta, a cire ta. Idan yana da wasu ayyuka tsakaninsa da ubangijinsa, to ya bar su. Ya sani cewa wannan aikin nasa ba zai masa amfani ba, in ma ya yi shi ba zai masa amfani ba. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'awahu an-nar. Duk wanda yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala shirka, to ya sani Allah ta'ala ya haramta masa aljanna, wuta ita ce makomarsa. Da haka nan gurin Allah yake kiransu cewa su bauta wa Allah Tabaraka wa ta'ala shi kadai. Allah baya karɓar wani aiki idan ba a inganta aiki an samar da tauhidi ba, idan aikin bai taho daga gurin wanda yake da tauhidi a tare da shi ba. Allah ya ce su bauta wa Allah Tabaraka wa ta'ala shi kadai. Allah ya umarce su ya ce wa bil walidaini ihsana, kuma ya yi alƙawari a gurin bani Isra'ila ya ce su kyautata wa iyaye. Bil walidaini ihsana ma'ana ahsinu bil walidaini ihsana, ku kyautata wa iyaye mutukar kyautatawa. Duk abin da za a ce sunansa kyautatawa, to mutum ya zama na cewa ya yi wa mahaifansa shi. Bisa za ka samu a gurare daban-daban a cikin Alƙur'ani mai girma, duk sanda Allah Tabaraka wa ta'ala zai yi magana akan haƙƙin sa bautarsa shi kadai, sai ka kuma Allah ta'ala ya goya da cewa su kuma iyaye a kyautata musu. Yanzu ga wannan ayar a gaban mu, kaga ya ce wa abudullaha, ku bauta wa Allah shi kadai, wala tushriku bihi shay'a, sai ya ce wa bil walidaini ihsana. Dangane da iyayen biyu, da macen da namijin, da mahaifi da mahaifiya, Allah ya ce ku musu ihsani. Ihsani ma'ana gaya, duk abin da za a ce sunansa kyautatawa, to mutum kawai iwa mahaifansa, shine ma'anar ihsani. Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Ubangiji ya riga ya zartar, ya yi hukunci kar a bautawa kowa sai shi kadai. Sannan ya ce su kuma iyaye a kyautata musu. Da haka shi Ubangiji bauta yake masa, su kuma iyaye ihsani ake musu, kyautatawa ake musu. Allah ya ce imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima. Duk sanda ɗaya daga cikin su ya kawo girma kana da rai, ɗaya daga cikin su ko kuma duka su biyun sun tsufa kana da rai, ko ɗaya ya manyanta kana da rai, Allah ya ce to duk irin abin da ka gani wanda kai bai maka ba daga gurinsu, fala taqul lahumu uffin, kada ka ce musu uff. Uff shine adna kalima cikin maratibul isa'a, cikin matakai da zaka faɗa na munana magana ko na munana aiki, uff shine mafi kankanta.
Kamar ka ce tsaki misali, ko kuma ka ce kash, ko irin ka gaji ɗin nan, irin ka nuna ai ka ƙosa da yawa. To Allah ta'ala yake cewa kar ka yi musu. Wa qul lahum qawlan karima, ka gaya musu magana ta girma, ka gaya musu magana da take ta mutunci, ta girma, ta dattako ce, ta daraja ce, ta ihsani ce. Sannan ya ce waqfid lahum janaha dhulli min rahma, ka sassauto da fuka-fukanka na tausayi gare su. Wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, ka ce Allah kai musu rahama, ka ji kansu kamar yadda suka ji kaina ina yaro. Ma'ana ka sassauto da fuka-fukanka, dan adam ba shi da bibiki. To amma idan tsuntsu yana yawo a sama, duk sanda yake son zai sauko, kaga sai ya ƙasa da fiffikensa, sai kaga yayo ƙasa. To haka ake so tsakanin ɗan adam da mahaifansa, ya kasance shi ya risina su, shi a ƙasa, su kuma su ne a sama. To shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala yake kulla haƙƙin iyaye da kuma nasa. Da haka ta bani Isra'ila Allah ta'ala yake ce musu wa bil walidaini ihsana. Allah ya ce dangane da iyaye su kuma ku kyautata musu. Dangane da abin da ya shafi ihsani ga iyaye, akwai abubuwa guda biyu da suke kishiyantarsa. Abu na ɗaya da yake kishiyantarsa shine isa'a, munanawa. Allah ya ce a kyautata, shi kuma munanawa yake yi. To wannan ya ɗaukowa kan shafishin Allah ba kankane ba, kuma to rayuwarsa ba za ta tafi yadda ya kamata ba, ba zai dinga ganin abubuwansa suna tafiya akan daidai ba, akan tsari. To akwai kuma wanda shi ba isa'a ba ne ba, ba kuma ihsani ba ne ba, shi bai kyautata ba, shi bai munana ba. Kun gane abin da ake nufi yayi? Shi bai kyautata ba, amma kuma bai munana ba. Shi kawai ya tsaya dai a haka, bai musu kyautatawa ba kuma bai munana musu ba. To wannan yayi haramun, amma bai kai wancan ba. Shi wannan haramun ne, aikin da yake yi saɓon Allah ne, amma bai kai girman laifinsa, bai kai wancan ba. Shi wancan isa'a din yake yi, kullum tsakanin shi da mahaifansa sai dai munanawa, sai dai rashin, wato sai dai rashin da'a. Kuma da yawa mutane ba su fahimci wani abu ba. Wato wannan abin da zaka gani ana ta cewa ihsani, ihsani, kyautatawa da mahaifa da wane ne, wato wani abu ne wanda iyaka abin da kai, iyaka ihsani, iyaka kyautatawar da kai, iyaka yadda mahaifanka suka ji daɗin zama da kai, kuma iyaka yadda suka yi maka addu'a, gwargwadon albarkar da zaka samu nan duniya da kuma lahira. Kuma ka fahimci haka, ko da a tsakanin wani ya fi ka kyautatawa, ya fi ka yin abin da ya kamata, to insha Allah za ka ga albarkarsa sai ta fi taka, sai ta fi taka. In kana neman abin da Allah yake sakan yashi, ko alherinsa ko sharrinsa, tun daga duniya, to sha'anin iyaye ne. Tun daga duniya Allah yake fara sakan yawa. Idan ka yi abin da ya kamata, da izinin Allah tun daga duniya za ka gani. Musamman idan Allah Ubangiji ya taimake ka, wato lahza akhira ta rayuwar mahaifanka, wato sun ji daɗinka, to ka yi arziki. A ce irin dab da mahaifanka za su rasu, mahaifiyarka dab da za ta rasu, ka yi wani abin da ya mata daɗi har ta yi ma addu'a, ka yi arziki. Kuma yanzu nan ake ganin wannan addu'ar. Ita ce addu'ar da ta fi kowace tasiri a gurin ɗa da iyaye, wadda za su yi maka a ƙarshen rayuwarsu. Lahza akhira, in ma ba su samu damar da suka iya buɗe baki suka yi maka addu'a ba, alamu ya nuna cewa sun ji daɗin wannan abin da kai, ka yi arziki. To amma da yawa da yawa in kana kallon rayuwar matasa a yau, ba haka take ba. Sai za ka ga rayuwa take wahalar da mu. Wani kuma ya ji ya ɗanyo ɗan wani karatunsa, wai shi ya iya ƙur'ani, wai menene, shi ya yi karatu, ya yi wane ne, yanzu iyayen ganin su yake yi a raine, wai jahilai ne. Ganin su yake kallon banza yake yi musu, wai ai shi ya yi karatu. Duk wanda ka ga wai saboda wai ya yi karatu, karatunsa ya sa wai yana kallon iyayensa, shi yana ganin shi yanzu ba shi ne babba. To wannan jahili ne, kuma karatunsa karatun banza ne, karatu ne marar albarka, kuma ba ruwan Allah da wannan karatun nasa wallahi. Ba abin da zai ƙara maka sai dai ƙara risina musu da biyayya da duk abin da ya kamata kai, iya abin da za ka iya kai. Wai har ka ga wani yana iya zuwa wai ya kai ƙarar iyayensa. Ni ban ce wallahu alam, duk da na san akwai ibtila'i, akwai jarabta da Allah zai jarabci wani da su, su kuma iyaye waɗanda suke gaskiya sai dai haƙuri zama da su. To amma ban ce akwai wani abu har da zai abin nan ba za ka iya haƙuri dangane da mahaifanka wai har za ka je wai ka kai su ƙara. In na ce ka kai su ƙara, ba fa kotu ba, ba sai ka kai su ba kotu ko sai waye.
Ya zai je kai ƙara wajen wani, zai je kai ƙara wajen wani, ai babansa ya masa kaza. Lokaci ne malam, wata ran sai ka nemi wanda kake so yi maka wannan abun babu. Wata ran sai ka nema babu. Kuma ba za ka gane nauyin waɗannan mutanen wallahi sai ran da babu su. Sai ran da ɗaya ya ɓalle za ka gane tukunna. Sai ka gane ashe duk girman ka lokacin da kake tare da su kai ɗan gata ne. Wannan yake tuna min wata rana ɗaya daga cikin malamanmu a fadilatul Sheikh Dr. Muhammadu Gali Musa, Allah ya ƙara masa lafiya. Lokacin da mahaifiyarsa ta rasu, na jin za a shekara ɗaya. Kaga dai shi ma malam ya tura shekaru da yawa, amma mahaifiyarsa bata fi shekara da rasuwa ba. Sanda ta rasu a dagacin Kawaji, Allah ya ƙara masa lafiya, sanda ya zo muna tare da malam, za a yi, ya zo ya ta'aziyya za a yi sallah, sai ce malam ashe kai ɗan gata ne dama, ashe kai ɗan gata ne, sai yanzu gatan ka yi tafi. Ashe duk girman ka iyayenka gata ne a gurinka, kuma ba za ka gane haka ba sai sanda suka zame ɗin. Wata rumfa ce ta tare ka, amma yanzu da an yaye wannan rumfa shikenan kowa sai ya ganka. Wallahi malam, shi yasa aka ce kullum ka dinga yi musu addu'a. Wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Allah ka tausaya musu, Allah ka tausaya musu, ka rahama, ka musu rahama, ka ji kansu kamar yadda suka tausaya mana muna ƙananan yara. Rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Idan Allah ya karɓi wannan addu'ar taka, yadda suka yi maka tausayi, Allah ya tausaya musu. Alhamdulillah sun samu rabauta. Za ka iya wuni gaba ɗaya baka yi wa iyayenka addu'a ba? Ka wuni gaba ɗaya baka yi wa iyayenka addu'a ba? Ɗaya daga cikin magabata ya ce kai ba mutumin kirki ba ne ba. Saboda annabi cewa ya awwalun salihun ya da'ula, mutum ya bar ɗa na ƙwarai da zai dinga yi masa addu'a. To kai ba ka da lokacin da kake wa mahaifanka addu'a, kai ba mutumin kirki ba ne ba. Musamman a ce ya mutu, ahwaju ma yakunu kenan zuwa addu'ar ka yanzu. Lokacin da yafi tsananin buƙatar addu'ar ka kenan. Babban amfanin ‘ya'ya ga iyaye dama shine bayan sun mutu, ‘ya'yan su ci gaba da yi musu addu'a, alkhairin ‘ya'yan ya dinga kaiwa gare su. Allah ya azurta ka da ‘ya'ya mutanen kirki, makaranta Ƙur'ani, masu sallah da salati, masu aikin alkhairi. To Ubangiji subhanahu wata'ala bai so aikin ka ya yanke ba ne ba, shi yasa sai baka ‘ya'ya mutanen kirki. Bayan ka mutu kuma ayyukanka za su ta shiga akawun ɗinka, za ka yi ta ganin haske a cikin kabarinka. To akwai wanda shi fa idan ya mutu sai dai shi kuma ya ƙara ganin bala'i da masifa saboda yadda i da ‘ya'yansa bai ɗora su akan turba ta ƙwarai ba. Saboda sai ka ba su tarbiyya ba za ka tsira wallahi, sai Allah ya tambaye ka, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Ba za ka tsira ba. To ba kai musu tarbiyya ba, ba ka ɗora su sun zama mutanen kirki ba, shine kake tunanin idan ka mutu sai maka addu'a? Ai tun daga lokacin aure aka ce ka nema musu uwa ta gari, ka nema musu uwa ta gari, ki nuna ki nema musu uba na gari. Akwai wata matsala da take faruwa mu kuma a nan yankin a ƙasar Hausa, ban sani ba ko kuma kun ɗan fuskanci irin wannan kukan gani. Da uwa da uba idan suka samu saɓani a tsakaninsu ba sa zaman lafiya, sai ka ga uwar tana ƙoƙarin nuna wa 'ya'yan uban ba shi da muhimmanci. Kuna gane abin da nake nufi? Kaga waɗannan iyayen nan mata da kake gani? Na rantse da Allah da yawa wasu yaran waɗannan iyayen nasu mata su suke ziga su suke wa iyayensu maza rashin mutunci. Wallahi ku ji tsoron Allah, kun halakar da 'ya'yanku, kuma ke ma ɗin kin shiga halaka. Dan abin da suke nuna ma za ta dinga nuna ma 'ya'yan, ai uban naku bai ma kula da ku ba, me yayi muku, yayi watsi da ku, ya wulaƙanta ku, ni ce nake ta wahala da ku. Kullum abin da take nuna ita ce su, ita ce ta yi musu komai, ƙarya kike yi. Haka suke nunawa. To shi kuma yaron abin da kullum zai taso a zuciyarsa kawai shine shi ba ubansa ba abin da ya masa. Saboda haka idan ya ga uban ma bai damu da shi ba, yana da damar da zai ɗan iya yin wani taimako sai dai iwa uwarsa kawai. Ita kuma uwar daɗi take ji, musamman aka rashin sa'a ba ita kaɗai ba ce ba a ƙarƙashin uban, su biyu ne ko su uku.
Ƙoƙari za ta yi kawai ita ɗan ya kula da ita ita kaɗai, banda uban. To kin halakar da shi. Akwai yarinyar da ta zo ta same ni, mun gama karatu mun yi lacca irin wannan, sai ta zo ta same ni. Yarinya ce ta ɗaga sosai, tana university. Ta ce da kuka ba, saboda maganganun da aka faɗa ta ga kawai da su aiki, da ita da uwarta a gidan. Ta ce to gaskiya duk wannan abin da aka faɗa, ta ce gaba ɗaya duk a menene duk a ciki suke. To amma su matsalar da suke fuskanta shine ubansu fa gaskiya bai kula da su ba, bai damu da rayuwarsu ba, ya watsar da su. Na san akwai irin waɗannan, saboda haka su ma yanzu sai suka zama da cewa kawai rayuwarsu suke yi, su ma daga su sai uwarsu, ba ruwansu da shi, ba wani ne, ba wani ne. Na ce ai kun halaka malam, ba abin da ya mana. Na ce ya gama muku komai, ba shi ya kawo ku duniyar ba? Inda bai muku sababin zuwa duniyar ba, har za ku gane, har za ku zo duniya ku gane wai bai muku komai ba. Ita uwar taku inda bai je ya aure ta ba, haka na gaya mata, inda bai je ya auri uwar taku ba, har ta same ku ɗin ta zo ta gaya muku cewa ubanku bai muku komai ba. To nan dai ne mata faɗa dai, ta ce to insha Allah kuma za su wannan, kuma za ta samu uwar ta ma. To Allah ya sa halaka ce. Shi kuma wani namijin lokacin da suka rabu da uwar 'yar ko uwar 'ya'yan, ya riƙe 'ya'yansa, shi kuma a lokacin zai ce shi ma babu ruwansu da uwar. Akwai wanda ya ce da 'ya'yan sai su zaɓi ɗaya, in dai sai sun dinga zuwa suna gaida uwarsu, to shi su rabu da shi. Ma'ana shi ba shi ba su, in suna son su zauna tare da shi kuma to ba su ba uwarsu. Wace irin rayuwa ce wannan? Sai ka ce rayuwar maguzanci. Musulunci ba muke, muna rayuwa ne ba irin ta Islama. Ko an rabu ba, Allah cewa wala tansawul fadla bainakum, kar ku manta fifiko da falala da Allah yi tsakaninku. Wa akhadna minkum mithaqan galiza, akwai alƙawari mai ƙarfi tsakaninku da su wa'annan iyayen mata, ko da kun rabu. Kowa ya mutunta kowa. Ke ki nuna wa ƴaƴanki muhimmancin ubansu a gurinsu, hakke ka ƙarƙashin sa kai ka nuna ma ƴaƴanka muhimmancin uwarsu a gurinsu. Kar a wulaƙanta kowa, kowa ka jawo shi, kowa kai masa ihsani, kai masa alkhairi. Duk wanda Allah ya azurta shi ya taimake shi, yana iya ma iyayensa abin da yake faranta musu rai, suke jin daɗi. Wallahi malam, ba za ka gane irin abin da kai wa kanka da kanka ba sai lokacin da ka zo kake matuƙar buƙatar taimakon Allah ta'ala, lokacin da ka zo za ka bar duniya. Daga nan za ka gane isanin da kai ma iyayenka shi ya biyo ka, kuma zai bi zuriyarka, zai bi tsatsanka, kuma kai ma za a yi maka. Ba Allah ya kiyaye ne, Allah ya kiyaye. To ka duba ka gani, ba al'ummar musulmi ba, banu Isra'ila ma Allah ya yi musu wa bil walidaini ihsana, duk ku kyautata ma iyayenku, haka Allah ya gaya musu. Saboda haka duk abin da yake sunansa ihsani da kyautatawa, ku yi musu. Wani mutum ya zo ya tambayi manzo Allah sallama, yake cewa Rasulullahi, man ahabba man haqqun nas bi husni sahabati, cikin mutane wa ya fi cancantar in kyautata zaman lafiya na da shi, in kyautata mu'amala da shi, in kyautata jin daɗi da shi? Manzo sallama ya ce da shi ummuk, babanka. Ya ce thumma man? Ya ce ummuk. Thumma man? Ummuk. Thumma man? Abuk. Babarka, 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 sai babanka. To wasu iyayen mata suna makalewa da wannan hadisin, sai uban ɗa yaro babansa sai ya ce masa ga abin da ya kamata a yi, kuma ya fita hankali, ya fi gane me ya kamata a yi. Sai ta ce ni kuma ga wanda nake so. A'a, baba ya ce ga yadda za a yi. Ta ce waye gaba? Wa Allah ya ce ka fara bi? Sai da aka faɗe ni so uku. Ka ji a nan gurin ta san hadisin. Waye gaba? Wannan yana nuna maka wato a ɗabi'a ta mutane galibi sun fi raina iyayensu mata, sun fi rashin mutunci ga iyayensu mata. Yasa aka ce waɗannan ɗin, to ita ɗin dai, ita ɗin dai, ita ɗin dai. Amma ba wai ana magana shi ba uba kawai a bar shi ba, ai uwa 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 ne. Kowa ka kyautatawa wannan yadda za ka kyautatawa wannan, daidai da daidai, duka ka kyautata musu daidai da daidai iyakar iyawarka. Amma wa ya fi buƙatar kuma tausayi? To uwa ta fi buƙatar tausayi.
Ina wata an gane. Amma za ka kyautata wa wannan yadda ka kyautata wa wannan. Ba ana nufin idan ka zo Allah ya baka abu, ka zo za ka yi ma mahaifanka kyauta, sai ka ɗauki 150,000 ka ba babarka, shi kuma babanka ka ba shi 20,000. Duk ba haka ake nufi ba, ko 50,000, ba haka ake nufi ba. Wa ya fi buƙata ma? Ita ƙarƙashin wa take? A to, in dai ba kuma irin gidan nan ba ne ba wanda aka mai da shi gaba a baya, ka sa ko wanda shi kuma ya mai da gidansa gaba a baya. Menene ma'anar gaba a baya? Ya tattara komai, ba ruwansa da sabga, da shi zai ɗauki ɗawainiyar gidan da waye, iyayen ne mata suke yi. Shi dai mutumin naka yana zaune, shi ne mai gidan, amma dai uwan nan ita take ɗawainiyar gidan, ita za ta yi aiki, ita za ta yi komai. Akwai matan fa da suke tafiya fa su je su yi wanke-wanke, mata suna nan suna zuwa aikin kamfani don su riƙe gidansu. Idan kai nan wajen haɗe ɗin nan daidai lokacin da yamma, da yake ni hanya ta ce ina wucewa da yamma goshin magarba, wayannan kamfanonuwan nan zaka ga mata suna ta fitowa malam, duk masu aure ne, wasu ma sun dan fara manyanta, da an je an yi aiki, da ka bincika sai ka ga wasu saurawa ne, a'a wasu kuma suna da akwai iyayen mazan suna nan, amma gaskiya shi dai ba ruwansa, ko a rayu ko a mutu duk ɗaya. Akwai ko da za ta sa 'ya'yanta a makaranta, da aka yi wa uban magana cewa ubana bai sa ni ba, ni ma ba sa su zan ba. Haka ya ce mata. Uwa ce yanzu take ta ƙoƙari bai wa Allah akan karatun yaya. Ko ina muna da matsala ne akan makalla, amma kai ɗa kai ba ruwanka da matsalar babanka, ba taka bace, matsalar babanka ba taka bace. Kai dai ya za kai kowa kai masa abin da ya kamata dan ka samu haske gobe kiyama. Allah ya ba mu ikon kyautata musu. Wa bil walidaini ihsana, Allah ya ce ku kyautata wa iyaye. Wa qulu lin nasi husna, Allah ya ce ku gaya wa mutane magana mafi kyau, magana mai daɗi. Wannan na'am, wa bizil qurba ko a menene mai aya take nuna ne? Wa iza akhadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana, sai ya ce wa dhil qurba, kai ko wa dhil qurba. Allah ya ce da kuma dangin kuma kusanta su ma ku kyautata musu. Dangin kuma kusanta, yayyanka, ƙannanka, ƙannan mahaifiyarka, yayyan mahaifiyarka, yayyan mahaifinka, ƙannan mahaifinka, duk Allah ya ce su ma ka kyautata musu gaba ɗaya. Ahsinu ilaihim ihsana, su ma duk yi musu abin da yake sunansa kyautatawa, kai musu. Wa dhil qurba, ba daidai ba ne ba mutum Allah ya bashi dama, ya bashi wani iko, amma dangin mahaifiyarsa, dangin babansa ba san da shi ba, ba san ana yi ba. Malam, ka kyautata musu. Umarni ne ba Allah yake baka, ba kawai cewa aka yi ka ga dama kai ba fa, umarni ne ba. Shi ko umarni daga Allah ko manzo Allah me matsayinsa? Wajibi. Sai dai idan an samu karina da ta nuna ba wajibi ba ne ba. Wa dhil qurba wal yatama, Allah ya ce marayu ku kyautata musu. Maraya shine wanda babansa ya mutu ba tare da ya kai matsayin zama baligi ba, wannan shine maraya a istilahi na shari'a. To Allah ya ce duk ku kyautata musu, duk inda marayu suke kyautata musu, ku ba su, ku taimaka musu. Annabi ya ce ana wa kafil yatimi ka hataini fil janna, sai ya haka ya ce ni da masu kyautatawa marayu kamar haka muke aljanna, ya nuna hannayensa haka guda biyu. Ma'ana yadda zan shiga aljanna, mai kyautatawa maraya shi ma zai shiga aljanna, za mu yi tare da aljanna. Ba yana nufin za mu zama ga gida ga gida ba da ni da shi, baka isa kai gida da gida da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, amma dai za ku shiga aljanna yadda wannan yan yatsun suke tafi ɗaya, kai ma za ku haɗa aljanna tare da rasulullahi, sakamakon kyautatawa maraya da kai, ihsani da kaiwa maraya. To idan an ce kai masa ihsani, zaka cinye nasa? Haka ba za ka cinye nasa ba. Misali Allah ya ce innal ladina yakuluna amwalal yatama zulman innama yakuluna fi budunihim naran wa sayaslawna sa'ira. Duk wanda suke cin dukiyar maraya kan zalunci, da Allah ya ce su sani wuta ce suke cinta. In kana neman aikin da aka ce wuta ce kawai kake kaiwa bakinka, to sha'anin maraya ne. An mutu an bar maka dan wanka, an tattara dukiyarsa an baka, shi ke dan sai kawo ka kama sharafinka, ka alkinta masa dukiyarsa. Haka Allah ya ce. In ka hada da dukiyarka, ka hada da tasa, kuna dan kasuwanci, kana waye, in kana da hali, wa man kana ganiyan falyasta'fif wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf. Kana juya dukiyar maraya, kana juya dukiyar maraya dan kar a bari ta lalace, ana dan samun riba. Allah ya ce in kana da kuɗi, in kai mawadaci ne, kar ka taɓa masa ko sisi, kai ta tara masa, sai ta taruwa, sai ta taruwa.
In kwa kai mabukaci ne, ba ka da ko anini, kuma dukiyar ce ta marayan a hannunka ne ta kake ta yawon kasuwanci, Allah ce faliyakul bil ma'ruf, mutum ya shirya kyautatawa. Ma'ana duk abin da za a ce sunansa kyautatawa, ci kyautatawa ka ci dan abin da za ka ci, abin da za ka sha. In ba ka da komai sai wannan dukiyar ta maraya da abin da za ka yi sutura. In ka zo ɗinka riga, ƴan riga dai irin wannan tamu ta abin nan ta ishe ka, ba sai ka ɗinka wata shadda ba. A'a, ƴan riga ɗan yadin ka dai filan da yadi dai mai ɗan kyau ko ba aiki. Da yar hular ka yar mara tsada, yar 250 ta ishe ka, ba fa 250,000 ba. Ka yi amfani da ita. Ɗan abincin nan kuma ba sai ka ci da nama ba. Cin abinci da nama menene? Na wadata ce. Saboda haka ba kuɗinka ba ne, ba za ka ci da nama ba. Sai ka haɗo wannan, ka haɗo wannan, ka ajiye wayannan, ka ajiye wayannan. A'a, ka ci da yadda dai za ka rayu, ba za ka mutu ba. Waliyakul bil ma'ruf. Allah ya ce ku alkinta musu dukiyarsu. Saboda haka Allah ya ce ku kyautata musu. Wai ba don komai ba, kai ma ko ta rana kana iya faɗuwa ka mutu fa, kai kuma naka ya za a yi da su? Shi sa ya ce wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dha'afan khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Su ji tsoro su ma fa. Allah ya ce in suka zo kar mutum shi ma ya zo ya mutu kuma bayan sa ya bar 'ya'yansa ƙanana. Allah ya ce to kai ka tunani mana, ka ji tsoron me zai same su. Sai ya ce to ka ji tsoron Allah, ka yi abin da ya kamata dangane da marayun wasu, saboda kai ma baka sanya taka za ta ƙare gobe ba. Bisa duk wanda zaka ga suna ta ƙoƙari a ce a yi ɗauki ɗawainiyar maraya, ya kamata unguwar nan a zo a duba mu gani mai kwana ya mutu, ‘'ya'yansa wani hali suke ciki, ya kamata a binciki matarsa a ji wani hali suke ciki, wane ya mutu, ya kamata a ji me ya kamata a taimaka musu, da wace hanya za a yi su ma ‘ya'yan su zama mutane. Akwai wani abu da ranar an gayyace ni wani guri na nan nan ne ba nesa da mu ba ma, can ƙasa haka, sun yi tallafin marayu kusan yara kusan 100 suka taimakawa. Alhamdulillah, gaskiya sun yi ƙoƙari, Allah saka musu da alkhairi, da kayayyakin abinci ne, da sutura ce wanda za su saka da sallah, da 'yan kuɗaɗe da aka ba su. Sun yi ƙoƙari mutuƙa gaya, kuma an ce min kusan wani mutum ɗaya shine kaso 2 cikin 3 na wannan tallafin. Allah saka masa da alkhairi. To sai nake cewa abu ne mai kyau, Allah saka muku da alkhairi, Allah ya ba ku lada. Na ce amma tun da kun ɗauko wannan, ku yi wani tunani mana. Wayannan yaran gaba ɗaya da na tsaya na kalle su, yawancinsu na san duk ba sa zuwa makaranta, saboda gwada-gwada ga su nan, yawansu ba sa zuwa makaranta, kaso biyunsa na san ba sa makaranta. In kuwa suna makaranta bai wuce watakila yau wata islamiyya ko watakila ita ma ba sosai suke zuwa ba, ba sa zuwa makaranta da safe. Sai na ce to da ku wata dabara, tunda kun ɗauki wannan matakin, Allah zai taimake ku, kar ku yi da yawa. A cikin wayannan yaran ku haɗu ku gani guda 5 za ku iya ko guda 10 za ku iya, ku ɗauke su, ku yi wani tunanin ya za a yi ku mai da su mutane. Ma'ana ya za a yi ku ɗora su, ku yi musu gudanarwar da za ku mai da su mutane irin yadda 'ya'yanku za su zama, kuke son 'ya'yanku su zama mutane a gaba. Ta ya za ku yi kenan? Ku sama musu makaranta gwargwadon ƙarfinku, ku sa su, kar ku ɗiba da yawa, ko 5 kuka ɗiba, ku sa su a makaranta, ku ce yanzu mun ɗauki karatun wannan yaron tun daga nursery 1 ɗinsa sai mun ga abin da Allah ya yi kawai. Kuma ku dinga bibiyarsa, kuma ku dinga bibiyar babarsa, ko da yana da ƙanne, kar ku damu da ƙannen, shi yanzu kuke so ya zama mutum. In ya zama mutum, insha Allah su ma wa'ancan za su zama mutane. Saboda ka san wani abu, tausayin mu ne sai ya sa sai mu kasa yin kuma wanda kuma zai zama mai inganci. Sai aka cewa to ai sauran su ma wajen su 5 ne, to duk a ɗan yayyafa musu abin da ya sama, akwai ko ƙwaya ɗaya ku gina, ya yi karatu mai inganci, ya yi islamiyya, ya yi ƙur'ani, ya yi makarantar boko, ya yi rayuwa mai kyau, a mai da shi mutum sosai. To bi zai Allah subhanahu ta'ala, idan Allah ya muna da doguwar rayuwa, aka shekara 10, aka shekara 15, wannan yaron ya zama wani abu. Kaga an gama da su, sai ku ƙara ɗauko wani. In Allah ya sa kuka shekara 40 nan gaba, wataƙila sai ku ga kun mai da marayu 30, 40, kun mai da su mutane. Shi kenan rayuwarsu ta yi kyau, kuma alhamdulillah sun san an taimake su, ba za su dame ku a cikin unguwanni ba. Amma yaro ya taso maraya, ba wanda ya taimake shi, ba wanda ya tallafe shi, ba wanda ya kula da uwarsa, ba san halin, ba san komai ba. Yaya za a yi su kishin wannan al'ummar? In wani bala'i ya taso al'ummar da su za a ɗebo wallahi a rugurgu da wannan al'ummar, wannan layin naku, wannan unguwar, dan ba wanda ya mai da shi mutum. Malam, ko mahaukaci fa ya san mai kula da shi ba. Mahaukaci wannan ya san mai kula da shi. Ɗan ƙwaya ne bai je ya shawo ƙwaya, isha wane ne, Ya zo ya dinga rashin mutunci a titi a unguwa, ya zare makami, aka rasa waye zai masa magana, waye zai tunkare shi. Wata mai sai da abinci irin wannan akan titi, ana zuwa tana zuba abinci. Kawai ita ce ta zo ta ce, kai me haka? Ba ni wannan abu. Kawai sai ya bata, ta ce kama hanya ka wuce. Duk ga manyan unguwa sun kasa. Ka san me ya faru? Ashe wai abinci take ba shi kullum yana ci. Kaga ta saiwa kanta mutunci, ta siya ta biya. Ko kuma da ban kula da su ba, ba ku san kimar su ba, kuna ganin su wai ƴan iska ne, watsatsu ne, marasa wane ne, da kun kyamar su ma kuke yi, ba za ku iya, ya za ku dan gani me da ya kamata dan abincin da zai ci, kar ka ba shi kuɗi. Ya za a yi ku jawo su su zama mutane? Yanzu da babu wannan sai dai a je a nemo su hukuma, ko ba haka ba ne? Amma ga shi yanzu wannan da kuke gani kamar aikin banza akan titi tana sai da abinci, ta taimako maganinsa. Kowa ya san mai taimakonsa, kowa ya san mai kyautata masa. Allah ya ce ku kyautata musu marayu, wal yatama wal masakin. Allah ya ce ku taimaka wa miskinai. Su wane ne miskini? Miskini a istilahin wasu malamai, fassararsu da suka bayar, sun ce duk mutumin da ba shi da abincin shekara guda cif, to miskini ne. Ma'ana yanzu yau muna 13 ga watan Ramadan, ba za ka ƙara fita kasuwa ba, ba za ka ƙara fita wajen neman kuɗi ba har shekara ta dawaiwar haka. Ba ka da wata matsala inda abin da za ka cika rayu kai asibiti wane ne, kana da asu a ajiye. In dai kana da ƙasa da wannan, to kai miskini ne, a baka sadaka, a baka zakka. To gaskiya in suka ce haka, mu kam dai wannan masallacin namu na tabbatar ba lallai ka samu wani wakwara wanda zaka ce ba miskinin ba ne ba. Haka suka faɗa. Abin da yasa suka ce shi miskini yana da abin da zai rayu, yana da sana'a, amma sana'ar tashi ba ta wadatarsa. Suka ce saboda a Suratul Kahfi lokacin da Allah ya yi maganar miskinai, cewa yi wa ammal ko amma safinatu fakanat limasakina ya'maluna fil bahri. Sai ce wannan jirgin ruwan da ka gani na wasu miskinai ne. Aka ce a kaga miskinai ne, amma kuma har jirgin ruwa sun mallaka. Ka gane, hakkanta ce da su da ake musu aiki, ana haya, suna da homa, ana yin haya, ana kawo kuɗi. Amma kuma Allah ya ce kuma masakin ne, saboda wannan abin da yake shigo masu income din bai ishe su rayu ba. Da haka kana samun kuɗin, ba samu ne ba ka yi ba, amma bai ishe ka ka rayu ba. Kaga kenan yanzu duk wani ɗan albashi miskini ne. Da Allah haka ne ko ba haka ba ne? Wallahi duk wani ɗan albashi miskini ne, saboda kai dai ka san ba isar ka yake fi sabilillahi. A da can shekara 5 baya an gawa ta malam ya ala cika bare wannan kara. Saboda haka ku dinga ba su zakka. Allah ya ce duk wallahi miskini ne, duk wanda ba shi abin da yake samu baya isarsa. To akwai kuma faƙir ba, shi kuma wal faqir ahwaju, shi kuma faƙiri shi yafi miskini buƙata. Idan dai bai fita gobe ba, to sai dai ya mutu da yunwa, faƙiri kenan. Amma shi miskini yana ɗan abin da yana ɗan aikinsa, yana samu, yana ɗan kasuwarsa, yana ɗan juyawa, ana ɗan neman sai je yi aiki, ana sallama sai yana da abin da zai. Amma faƙiri to ya fi shi matsananciyar buƙata. To a nan gurin Allah ya ce miskini a taimake shi, ballantana faƙiri. Ya ce antumul fuqara'u ila Allah. Kaga shikenan. Me nasa Allah ta'ala bai ce antumul masakin ba, ku masakin ne zuwa ga Allah? Ya ce antumul fuqara'u, saboda tsananin buƙatar da kake da ita zuwa ga Ubangijinka ta fi ƙarfin a ce kai miskini ne zuwa ga Allah. Shi sa ka ce maka faƙirin ne, anta faqirun ila Allah, kai mai tsananin buƙata ne zuwa ga Allah. Allah ka sauka mana da rahamarka. Saboda haka miskini ma Allah ya ce a taimake shi, ballantana wanda yake fakiri. Sai ya ce wal masakin wa qulu lin nasi husna. Allah ya ce ku gaya mutane magana mai daɗi. Kaga wannan yana nuna maka yadda al'ummar da kake rayuwa da su ma Allah ya ce ku saita rayuwarku da su, kada ku dinga faɗar magana ma da baki wannan wacce za ku zo ku cutar da mutane. Yanzu wanda aka ce ya gaya mutane magana mai kyau da baki, zai zage su, zai aibata su, zai ci mutuncin su, zai zauna yi da mutane. Wa qulu lin nasi husna. Allah ya ce ku gaya wa mutane magana mai kyau, ya ce kuma ku tsaye da sallah. Ko Allah ya ce musu ku tsaye da sallah, kenan su ma ahli kitabi Allah ta'ala ya ce su yi sallah.
Tsaye da sallah shine kana yin ta gwargwadon yadda annabi ya karantar, kana yin ta a masallaci, a cikin jam'i idan kai namiji ne ba tare da uzuri, in baka da wuri sai dai inda uzuri haka ne. Sannan me zai bata maka sallah, ya za ka gyara sallarka, duk ka san su. Wa aqimus salata wa atuz zakata, Allah ya ce ku ba da zakka. Kenan su ma Allah ya ce musu su ba da zakka ko? Ahlul kitabi Allah ya ce su ba da zakka. Wannan zakka ta farilla ake nufi a nan gurin. Akwai zakka ta sunna, zakka da ba ta farilla ba, kamar sadaka ta yau da gobe. To amma nan gurin ana magana zakka ta farilla ne, zakkar kuɗi ku cire ku bayar, zakkar da kai ku cire ku bayar. Kaga Allah ya kai mu zakkar da kai ta kusa ko? Kaga zakkar da kan nan da yawa wasu talakawa suna da abin da za su fitar su bayar, amma ba zai fitar ba. Wani kuma ba shi da shi din, amma wancan gidan an miƙo, wancan gidan an miƙo, wancan gidan an miƙo, sai ya tarkata duka ya ajiye, ba zai fitar ba. Ba na mantawa da daɗewa, tun muna yara ana aikan mu muna kaiwa zakar da kai gidaje gidaje. Akwai wani gida da muka je, ni na je na kai zakkan nan, na kai zakar da kan nan, na ga kai nan buhun masara ne, ya an kusa rabi da shi na shinkafa, an kusa ya kusa rabi duk shinkafa ce. Nan buhun masara ne, shi kuma an zuba shinkafa, menene masara shi kuma a ciki, can shi kuma gero, duk al'umma ne suke ta kawo musu. Kaga duk mutumin da yake da wannan ba shi ma ai sai ya fitar, amma wani ko kafarsa ba zai fitar ba bare wani kai ta zai ai shi miskini ne. Wallahi malam wasu talakawan ko su suke cutar kansu ma Allah ke ƙyale su a wannan bala'in. A ai ni miskini ne, a ai ni talaka ne, ni ba sai na fitar ba, ni ba sai na bayar ba. Yanzu ko da azumin nan ana ta cewa a taimake su, ana ta cewa masu, wallahi malam masu kuɗi sun yi ƙoƙari kuma suna ƙoƙari, mu ya mun gode wa Allah. Duk wannan abin da kake ji ana faɗa, in ka ji al'umma yadda suke taimako, wallahi malam za ka yi mamaki. Wallahi malam mutane suna taimako sosai. Kaga mutum zaka in ka kalle shi kai ka san ba wani samu ne da shi can wani babba ba, amma sai ka ga yana ta hoɓɓasa, yana ta ƙoƙari, can gidan yayi kaza, can gidan yayi kaza, can gurin ya ɗauki nauyin wasu suna shan ruwa, can gurin an yi kaza. Wallahi malam mutane suna ƙoƙari. To amma shi an taimaka masa, an kai masa, an kai masa, amma shi kuma ba zai kalli wane ne na ƙasansa ba, shi ma ya ɗan ɗauka ya ɗan miƙa masa. A shi kawai ɗan a miƙo masa ne. Za ka ƙare a haka ne wallahi, in ma sa ka ci sai ka ƙare aka barar da kai kuma za ka bayar. Har wata bara za ka ji ana yi, Allah ya baku ku bamu, Allah ya baku ku bamu. Kai da ka ji wannan bara ka san ba kama hanyar fita daga talauci ba. Allah ya baku ku bamu, a Allah ka bamu mu bayar, shine magana malam. Allah yake cewa ku kyautata, wa qulu lin nasi husna wa aqimu salata wa atu zakata, ku ba da zakka. Allah ta thumma tawallaytum illa qalilan minkum. Allah ya ce duk wannan da aka gama muku, Allah ya ce su kuka zo kuka juya baya bisa ga al'ada ku da kuka saba, ku yahudu, kuka juya baya kuka ƙi ku abin da Allah ya ce da ku, illa qalilan minkum, sai yan kaɗan, wa antum mu'riduna, kuna masu kau da kai. Kaga illa qalilan minkum wannan adalcin Ubangiji ne, saboda kar a ce maka sun juya baya. Allah ya ce a'a, akwai yan kaɗan a cikin su wanda suka tsaya tsayin daka akan wannan hukuncin da Ubangiji subhanahu ta'ala, umarnin da Allah tabaraka ta'ala ya ba su da alƙawarin da ya riƙa a gare su. Aya ta gaba kuma me ya ce musu? Wa idza akhadna.
وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون.
Na'am.
ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم. أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض؟
فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا، ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب، وما الله بغافل عما تعملون.
Na sai wani alƙawarin da Allah ta'ala ya riƙa da su shi ma ba su sauke shi ba shi ma. Wa idza akhadna mithaqakum, Allah ya ce ku tuna lokacin da muka riƙe alƙawarin ku dai har yanzu ku bani Isra'ila, la tasfikuna dima'akum, muka gaya muku kar ku yadda ku dinga zubar da jinin junanku, wala tukhrijuna anfusakum, kar ku yadda ku dinga fitar da kanku da kanku da junanku, min diyarikum, daga cikin gidajenku. Thumma aqarartum, sannan kuka tabbatar, wa antum tashhaduna, kuma kuna masu shaidawa da aka cewa an yi. Amma Allah ya ce thumma antum haula'i, sai gashi ku waɗannan da ake maganan nan da ku, taqtuluna anfusakum, kun dawo dai har yanzu kuna kashe kanku da kanku. Wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim, kuna fitar da wani ɓangare daga cikin ku daga cikin gidajensu. Tazaharuna alaihim, kuna taimakon wasu a kansu, bil ithmi, ta hanyar laifi, wal udwan, da kuma ta'addanci da ƙetare iyaka. Wa iyatukum usara, amma idan fursunonin yaƙi suka zo muku daga cikin ƴan uwan naku, tufadu, sai ku haɗa kuɗi ku je ku fanso su. Wa huwa muharramun alaikum ikhrajuhum, alhalin fitar da su daga gidajen nasu ma ai haramun ne, dama an gaya muku. Afatu'minuna bi ba'd alkitabi, yanzu kwa zo ku imani da wani ɓangare na littafin ku da aka ce ku fanso su sai kuka fanso, wa takfuruna bi ba'd, amma sai ku kafircewa wani ɓangare na hukuncin littafin ku da aka ce kar ku yaƙa, kar ku fitar. Fama jaza'u man yaf'alu dhalika minkum, ba komai ne sakamakon duk wanda ya aikata irin wannan aiki a cikin ku ba, illa khizyun fil hayatid dunya, sai tabewa a nan rayuwar duniya. Wa yawmal qiyamati, ranar alƙiyama kuwa, yuradduna ila ashaddil azab, za a mai da su zuwa ga matsananciyar azaba. Wallahu bi ghafilin amma ta'maluna, Allah ba marabkani ba ne ba dangane da abin da kuke aikatawa, ya sani sarai, ba wai bai sani ba ne ba. Wannan aya tana magana ne akan abin da Allah yake gaya wa bani Isra'ila wayanda suka yi zamani da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan da su ake magana, wayanda Annabi ya yi zamani da su a Madina. Allah ta'ala yake tuna musu cewa ya riga alƙawarin su, ya gaya musu cewa an musu umarni da su aikata abu ɗaya, an hana su su aikata abu biyu. Kaga abubuwa uku kenan. To abubuwan da aka hana su aka ce kar su yi, duk sun yi. Wanda aka yi musu umarni aka ce su yi, sai suka yi. Kaga sun yi imani da wani ɓangare na littafin ta inda aka ce su fanso, sun fanso. Amma da aka ce kar su kashe, kar su kora, sai suka kashe suka kora din. Kaga sun kafirce wannan hukuncin shi kuma. To wannan in ka koma tarihi, abin da ya faru shine Madina akwai ƙabilu guda biyu a Madina na Larabawa, Ausu da Khazraj, ƙabilun Madina. Kafin bayyanar musulunci, kafin zuwan Annabi alaihi salatu wasalam Madina, Ausu da Khazraj mutane ne masu faɗa da rigima tsakanin su, yaƙi suke yi. Allah ta'ala yake cewa Annabi ya zo ya same ku, wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Suna yaƙi da junansu ne, suna kashe kansu, faɗa suke yi. Wanda yaƙi na ƙarshe da suka yi, wanda daga shi ne Allah ya ƙaddara shigowar manzon Allah Madina, Allah ya haɗe kansu. Fa'allafa baina qulubikum, ko Allah ya haɗa tsakanin zukatansu. Wa yaƙi na ƙarshe shine harbu bu'ath, wanda kuma yaƙin ya yi tsanani, an kashe ɓangarori da yawa cikin Ausu da Khazraj, an kashe da yawa. Sa'ad ibn Zurara, ɗaya daga cikin wayanda suka zo suka yi wa Annabi bai'atul Aqaba al'ula a Maka, suka zo suka masa mubaya'an nan ta farko a Maka. Sa'ad ibn Zurara, bayan an gama mubaya'an nan ta farko, ana koma Madina, wannan yaƙin ya tashi. Kaga lokacin Annabi yana annabinsa, yana shirye-shiryen koma Madinan ma, amma bai koma ba. Suna koma Madina, rigimar ta tashi. Sa'ad ibn Zurara yaro ne matashi, Yana daga cikin 'yan gaba-gaba waɗanda suka jawo aka zo aka yi wa annabi mubaya'a, aka yi imani da shi cewa za su dawo shekara mai zuwa su ga abin da yake mai yiwuwa idan zai za su tafi da shi garinsu. Sa'ad bin Zurara a wannan yaƙin aka kashe shi har Bu'as, amma kuma ya imani da manzon Allah, musulmi ne dan aljanna, sahabin manzon Allah, amma lokacin annabi bai je Madina ba. To sai zamana Yahudawan Madina kabilu ne guda uku, akwai Banu Qainuqa, akwai Banu Nadir, akwai Banu Quraiza. To da suka zo Madina suka tarar da Larabawan nan ba sa ga maciji da juna, sai suka ci gaba da ziga su, kuma suna siyan musu da makamai ma. To sai Larabawa a Yahudawa suka raba kansu gida biyu, da Banu Quraiza, a Banu Quraiza kai ita kadai sai ta mara wa kabilar Ausu baya, da Banu Nadir da Banu Qainuqa sai suka mara wa kabilar Khazraj baya. Da haka idan aka tashi yaƙi da Ausu da Khazraj, kaga Banu Quraiza za su taimaka wa suwa? Aus. Banu Nadir da Banu Qainuqa za su taimaka wa suwa? Khazraj. To kaga nan ɓangaren Yahudu, nan ɓangaren Yahudu, kuma za a kafsa yaƙi. Kaga wayannan za su kashe wayannan, wayannan za su kashe wayannan. To haka idan aka zo aka buga yaƙin, suka zubar da jinin kansu, ba Yahudi ya kashe ba Yahudi bayan Allah ya ce kar su yi. To idan aka zo aka gama yaƙin kuma, to za ka samu nan ɓangaren an kama wasu, can ɓangaren ma an kama wasu. To kuma in aka gama yaƙin hankali ya kwanta, sai su zo sai su nutsu, sai su ce to ai yanzu a haɗa kuɗi a je a fansu waɗanda aka kakkama. Da haka su za su tattara 'yan kuɗaɗen sai su je su kai, sai su fanso waɗanda aka kama 'yan uwansu. Nan ma su tattara 'yan kuɗaɗen su je su kai su fanso waɗanda aka kama 'yan uwansu. Kun gane yadda suka yi abin a yi. Saboda haka shine sai Allah yake cewa mun riƙe alƙawarinsu, mun ce kar ku zubar da jininku, kar ku kashe kanku, kar ku kori junanku daga gidajenku, amma kuma kun tabbatar da alƙawarin, kun san an yi, kun shaida akan haka, kun san an yi, amma sai gashi kun zo kuna kashe kan naku, kuna korar kan naku, kuna fitar da wani ɓangare naku daga cikin gidajensu, amma ku tazaharuna alaihim, kuna taimakawa wasu akan su. Kaga suwa suke taimakawa? Larabawan Madina. Tazaharuna alaihim bil ithmi wal udwan, ta hanyar laifi da ƙetare iyaka. Amma kuma wa iyatukum usara, idan fursunonin yaƙi suka zo muku, usara jam'u ne na asir ko asir. Ya ayyuhan nabiyyu qul liman fi aydikum min al asra, ana masa jam'i kuma a ce asra, ana cewa kuma usara. Saboda haka sai yake cewa iyatukum usara, idan fursunonin yaƙi suka zo muku, tufaduhum, sai ku je ku haɗa kuɗi kuma sai ku fanso su. Sai ya ce wa huwa muharramun alaikum ikhrajuhum, alhalin fitar da su daga gidajen nasu ma ku zo ku yaƙi ku kore su, Allah ya ce an hana muku, amma kun ki kwano, amma kuma sai ku je ku haɗa kuɗi sai ku fanso shi. Yanzu sai ku zo ku yi imani da wani ɓangare na littafin da aka saukan muku, ku kafircewa wani. Ba komai ne sakamakon wanda i wannan ba illa khizyun fil hayatid dunya, sai tabewa a rayuwar duniya. Wa yawmal qiyamati, ranar kiyama kuma, yuradduna ila ashaddil azab, za a mayar da su zuwa ga azaba mai tsanani. Wallahu bi ghafilin amma ta'malun, Allah ba marafkani ba ne ba dangane da abin da kuke aikatawa. To wannan ya nuna maka al'ummar manzon sallama su ma duk lokacin da wasu suka zo ga alqur'ani ya ce ayi kaza, ya ce a bar kaza, sai suka duba suka ga wanne ne yafi musu daɗi, sai su ɗauka, sai su ajiye wanda suke ganin bai musu ba. Kaga su ma sun yi imani da wani ɓangaren, sun kafirce da wani ɓangaren. Karanta aya ta ƙarshe. Ula'ika.
أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون.
Ula'ika alladhina ishtaraw al-hayata ad-dunya bil akhirah. Allah ce kaga waɗancan da ake maka maganar su, su ne waɗanda suka musanya rayuwar lahira da ta duniya. Sun yadda sun barar da ta lahira, su ne ta duniya ce ta dame su. Fala yukhaffafu anhum al-azab, Allah ya ce ba kuma za a sauƙaƙa musu azaba ba, wala hum yunsaruna, ba kuma za a taimake su ba gobe kiyama. Allah ya kiyaye mu. Za mu tsaya nan insha Allah. Abinda muka yi daidai Allah ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah mai girma da ɗaukaka ya yafe mana. Sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.